Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta buƙaci da a kwantar da hankula game da zanga-zangar gama garin da ake shirin yi, inda ta ce ta ƙirƙiri cibiyoyi a faɗin tarayyar ƙasar nan da 'yan Najeriya za su iya zuwa domin sayan buhun shinkafa mai nauyin kilo 50 a kan naira 40,000. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a jawabinsa ga manema labarai game da batutuwan da aka tattauna a taron majalisar zartaswa ta tarayya da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta a fadarsa da ke Abuja a yau Talata. A cewar Muhammad Idris, matakin na cikin jerin matakan da gwamnatin shugaba Tinubu ke ɗauka na sauƙaƙa rayuwar 'yan Najeriya. Ministan ya kuma ƙara da cewa babu buƙatar gudanar da zanga-zangar gama garin yanzu, tunda shugaba Tinubu ya fara biyan buƙatun masu shirya ta. Ya kuma zayyano hoɓɓasar baya-bayan da gwamnatin tarayya ta yi na rarraba tirelolin hatsi 740 ga jihohin Najeriya, inda ya ce yanzu za a samu buhun shinkafa mai nauyin kilo 50 akan naira 40,000 a wasu cibiyoyi da aka ware a faɗin tarayyar ƙasar. Yanzu za a iya sayan shinkafa a kan rabin farashinta. Yanzu batun nan da muke yi ana sayar da buhuhunan shinkafar. An riga an aika shinkafar zuwa cibiyoyi daban-daban a faɗin ƙasar nan, kuma ana sayar da ita ne akan naira 40,000. An riga an buɗe waɗannan cibiyoyi domin mutanen da ke buƙata su je su sayi shinkafar akan naira 40,000 kowane buhu. Muhammad Idris ya ci gaba da cewar gwamnatin tarayya na sa ran farashin kayan abinci ya sauko kasancewar damina ta kankama. To nan ma shirye-shiryen tunkarar zanga-zangar gama garin da aka tsara farawa a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Gwamnatin tarayya ta ayyana ilahirin gidajen yarin ƙasar nan 256 da ke faɗin Najeriya a matsayin wuraren da za a tsaurara tsaro, waɗanda ba za a yadda a keta alfarmarsu ba ta kowace irin siga. Shugaban hukumar kula da gidajen yarin Najeriya Heli Nababa shine ya yi wannan gargaɗi a sanarwar da ya fitar a yau Talata a Abuja. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar kula da gidajen yarin Abubakar Umar ta ce duba da zanga-zangar gama garin da ake shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa, hukumar kula da gidajen yarin Najeriya na sanar da al'umma cewa ta ayyana gidajen yarin ƙasar nan a matsayin wurare masu tsananin tsaro, don haka duk mutumin da ba shi da wata sabga da su ya yi nesa da su. Hukumar ta kuma jaddada cewa gidajen yarin wasu cibiyoyi ne masu mahimmanci ga zaman lafiya da tsaron ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa taɓa su ko afkawa gidajen yarin na iya jawo rugujewar doka da oda tare da sake jefa harkar tsaron al'umma cikin garari. Ta ƙara da cewar sakamakon shirin gudanar da zanga-zangar an tsaurara tsaro a ilahirin gidajen yarin Najeriya. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya gargaɗi 'yan ƙungiyoyin fararen hula da al'ummar jihar da su kaucewa hargitsi a lokacin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa tun daga 1 zuwa 10 ga watan Agusta a jihar. Gwamna Adeleke, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Prince Kola Adewusi tare da wasu 'yan majalisar zartaswa na jihar Osun, ya bayar da shawarar ne a wata tattaunawa da mambobin ƙungiyoyin farar hula na jihar a yau Talata. Gwamnan ya ce duk da cewa ya san 'yan ƙasa na da 'yancin yin zanga-zanga, su tabbatar da cewa ba su saka rayuwar 'yan Najeriya ko kuma al'ummar jihar cikin haɗari ba. Gwamnan ya ƙara da cewa kwanciyar hankali da lafiyar 'yan jihar Osun shine babbar damuwarsa da abin da muka fi mayar da hankali a kai a zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Babban burina a matsayina na gwamnan wannan jiha shine mayar da jihar a matsayin babbar misali mai kyau ga sauran jihohi, a cewar gwamnan. Saboda haka ne na shawarce ku 'yan jihar Osun da ku kasance masu biyayya ga doka da oda a lokacin zanga-zanga da kuma bayan zanga-zangar. Ba za mu amince da duk wani hargitsi ba da tashin hankali a yayin da kuke gudanar da zanga-zangar, a cewar gwamnan. Ƙungiyoyin fararen hulan da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar sun yaba wa gwamnan da gudanar da irin wannan tattaunawa, inda suka ce sun amince za su yi biyayya ga doka da kuma tabbatar da an yi zanga-zanga cikin lumana. A nan kuma majalisar wakilai ta umarci kamfanonin BUA da Dangote da su bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi akan zirarewar kuɗaɗen harajin gwamnatin tarayya.
Kamfanonin simintin BUA da na Dangote na cikin jerin kamfanoni masu zaman kansu da cibiyoyin gwamnatin tarayya 113 da za su amsa tambayoyi akan wannan lamari. Shugaban kwamitin binciken kuɗaɗen jama'a na majalisar, Bamidele Salami, ya sanar da cewa shugabannin kamfanonin ko manyan akantocinsu ne za su hallara domin amsa tambayoyin. Bamidele Salami ya ce binciken zai mayar da hankali ne akan rashin biyan kuɗaɗen haraji ga gwamnati, rashin bin ƙa'idojin da doka ta shimfiɗa wajen biyan da kuma zirarewar kuɗaɗen. Ya ce binciken zai fara ne tun daga ranar 30 ga watan nan na Yuli zuwa 8 ga watan Agustan shekarar 2024 da muke ciki, kuma majalisar za ta yi tsauraran hukunci a kan duk kamfani ko cibiyar gwamnati da ta ƙi amsa gayyatar. Sanarwar ta ce ana buƙatar kamfanonin da su zo da duk takardun da ake buƙata. Bankunan First Bank da Zenith Bank da Guaranty Trust da Access Bank da Polaris da FCMB da Fidelity da Keystone na cikin masu amsa tambayoyin. Haka zalika kamfanin haƙar mai na Shell Development Company da kamfanin lemon kwalba na 7 Up da kamfanin mai na Derby Oil. Sauran kamfanonin abinci irin su Seaway Food and Beverages da kamfanin madarar Fan Milk da kamfanin Rite Foods Limited da Guinness da Parbot International Breweries da Champion Breweries da Agio Power Plant da Euro Global and Disability PLC duk suna cikin jerin kamfanonin da za su amsa tambayoyi. To nan ma kamfanin sadarwa na MTN ya rufe ilahirin ofisoshinsa da ke faɗin tarayyar Najeriya. Kamfanin ya wallafa a shafinsa na X cewa, ya ku abokan hulɗa, muna sanar da ku cewar za mu rufe ofisoshinmu da ke faɗin Najeriya a yau 30 ga watan Yulin da muke ciki. Sai dai kamfanin na MTN ya umarci abokan hulɗar tasa da su yi amfani da kafofinsa na intanet domin samun taimako. Duk da cewar kamfanin bai bayyana dalilansa na rufewar ba, amma matakin na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da waɗansu fusatattun abokan hulɗar tasa suka lalata ofishin MTN da ke shirar Festac ta birnin Lagos. Fusatattun abokan hulɗar kamfanin da aka toshe wa layuka saboda saɓa manufar gwamnatin Najeriya ta haɗa layukan waya da lambar ɗan ƙasa sun afka ofishin ne domin bayyana ƙorafinsu game da matakin. Sai dai a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da sashen Hausa na Muryar Amurka ya yi tozali da shi, ya nuna yadda wasu daga cikinsu ke ƙoƙarin rusa katangar ofishin. Sai dai hukumomin 'yan sanda na jihar Lagos, wato sai da hukumomin 'yan sanda na jihar Lagos suka kai ɗauki kafin lamura su koma daidai a yankin. An toshe layukan miliyoyin masu amfani da waya sakamakon gaza haɗe su da lambarsu ta ɗan ƙasa ta NIN. Matakin da ya jefa fargaba a zukatan ɗimbin 'yan Najeriya. A nan kuma binciken da rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta gudanar ya nuna cewa duk bayan sa'a guda ana fitar da dubban ɗaruruwan dalolin haramun daga Najeriya zuwa sauran sassan duniya. Mataimakin shugaban rundunar ta Interpol na nahiyar Afirka, Garba Umar, shine ya bayyana hakan Abuja a jiya Litinin a yayin da yake kaddamar da taron ba da horo ga jami'an tsaro na yini 4 a kwalejin horaswa ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC da ke Abuja. A cewar Garba Umar, matsalar halasta kuɗaɗen haram a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya ta kai wani mummunan mataki, wato ta kai wani mummunan mizani, amma rundunar Interpol ta tsara matakan shawo kan matsalar. Akwai hujjojin da ke nuni da cewa duk bayan sa'a guda dubban ɗaruruwan daloli na zirarewa daga Najeriya zuwa wasu sassan duniya, inda ake halasta su kafin su fada aljihun ɓata gari domin su more ladan laifuffukan da suke aikatawa, a yayin da illar yin hakan ke karewa akan mutanen kirki masu neman na kansu. Ya kuma jaddada cewar masu halasta kuɗaɗen haram na shirin shiga tasko, kasancewar tsauraran matakan da Interpol ke ɗauka za su takaita irin waɗannan fatauci a faɗin duniya. Da yake sharhi akan taken taron ba da horon mai ba da horo da tabbatar da haɗin kai a yaƙin da ake yi da laifuffukan da suka shafi kuɗi, Garba Umar ya ƙara da cewa laifuffukan da suka shafi kuɗi sun zama wani al'amari tsakanin ƙasa da ƙasa, da haka akwai buƙatar baiwa jami'an tsaro horo akai-akai domin su zarta tunanin 'yan damfara. To a nan kuma hukumar EFCC ta gayyaci Jalal Arabi, Domin amsa tambayoyi akan kuɗaɗen tallafin naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta bayar ga maniyyata domin sauke farali. A ranar Talatan nan ne ake sa ran zai hallara a shalkwatar hukumar EFCC da ke Abuja domin yin bayani akan yadda aka raba wa maniyyata kuɗin tallafin. Wasu majiyoyi a EFCC sun shaida cewa binciken ya taso ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen da hukumar ta samu akan shugaban na NAHCON, musamman ma na rashin baiwa alhazai kulawar da ta dace a aikin hajjin bana. Wata majiya a hukumar ta ce, "Aikinmu muke yi, babu ruwan ma'aikatanmu da bambancin addini ko ƙabila. Abin da ya dame mu shine daƙile laifuffukan kuɗi na cikin al'umma." Yanzu haka dai shugaban NAHCON zai amsa tambayoyi akan sha'anin kuɗaɗe. Wakilin jaridar Aminiya ya nemi ƙarin bayani daga kakakin hukumar ta EFCC, Dele Oyewale, amma jami'in ya ce zai bincika, sai dai kuma har sa'ilin haɗa wannan rahoto wannan labari ba a ji daga gare shi ba. Jaridar ta Aminiya ta rawaito cewa shugaban NAHCON Jalal Arabi ya sanar a Litinin cewa duk alhazan jihohi da suka sauke farali a bana sun samu tallafin naira miliyan 1.600 daga gwamnatin tarayya ta hannun hukumar tasa. To a nan kuma an buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da bashi ƙarin lokaci domin ɗora ƙasar nan akan turbar ci gaba. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Tudun Wada da Doguwa daga jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, shine ya yi wannan kira a yayin wata hira da ya yi da manema labarai, inda ya bayyana yaƙinin cewa Tinubu na da ƙwarewar da zai iya samar wa Najeriya mafita daga matsalolin da ke damunta. Alhassan Ado Doguwa ya kuma jinjina wa Tinubun akan baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, sai dai ya koka akan yadda ake wadaƙa da dukiyar al'umma a mataki na jihohi.
Na gamsu mutane ana cikin kunci da yanayi, amma na yi imani har ga Allah, kullace-kullace da fitintunu da makirce-makirce da ake ƙoƙarin shirya wa gwamnatin tarayya a yanzu ba su ne za su zama magani ba. Kamata ya mu tsaya mu tsare mutuncin kanmu. Gwamnati mu muka zaɓe ta, kamar yadda wani yake alfahari ya ci zaɓe a jihar Kano, to mu muna alfahari mun ci zaɓe a tarayyar Najeriya. Yau shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne, kuma shi ne jagoran tafiyar jam'iyyar APC a Najeriya. Mu ma mun ci zaɓe a tarayya. A bawa kowa dama. Matsawar akwai matsala a jihar Kano ta rashin walwala da tattalin arziki, gwamnatin jihar Kano na da ruwa kenan. Matuƙar akwai matsala a ƙasa ta rashin walwala da matsi na tattalin arziki, mun yadda a taya gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin har ta Kanan, a taya su da addu'a ne. Ubangiji Allah ya kamu da hannayensu, ya ba mu sauƙi, su kuma su ɗora ƙasashe da jihohin ƙasarmu da kuma jihohin nan akan turbar da za ta zama alkhairi. A cire fitina a zuci, a cire hassada a zuci, a cire gilli da wannan makirce-makircen da suka shigo da shi a jiha. Sun kasa aiki sai neman fitina da mutane. In aka yi wannan, an ba wa shugabanni dama. Kuma na yi imani shekara 1 da wata 1 kawai ba za ta zama mizani ko alƙibla ko skeli da za ka iya cewa wane ya yi daidai ko kuma wane bai daidai ba. Ya kamata mu yadda mu ƙara bawa mai girma shugaban ƙasa dama da kuma addu'o'i domin samun nasarar abubuwan da ya sa a gaba. Ko babu komai, ya zo ya yi wani abu guda biyu wanda duk shugabannin nan na baya, wallahi al'azimu, sun san shi, sun san alkhairi ne a yi shi, sun san yinsa kyautatawa ne kuma zai inganta arziki da ci gaban Najeriya, amma gulma ta hana a yi a baya. Shi ya zo ya bugi kirjinsa ya yi, ya ɗauki ɗanyen kara ya da jikinsa ya yi, domin ya san a ƙarshe ko da za a yi kuka yanzu, a ƙarshe wallahi mutane za su yi dariya da wannan canjin da ya kawo guda biyu. Canjin nan na janye tallafin man fetur, wallahi ba talaka aka janyewa ba, talaka aka taimakawa. Inda waɗanda suke cin ribar janye tallafin za su yi amfani da kuɗaɗen da ake ba su na ƙananan hukumomi da na gwamnatocin jihohi a yi wa talaka aiki kai tsaye, wannan abin zai inganta harkar ilimi, zai inganta harkar samar da ruwan sha, zai inganta harkar ba da hanyoyi, zai inganta harkar noma, zai inganta harkar lafiya. Amma unfortunately, 'yan gwamnoni da jihohi kaɗan ne suke iya yin amfani da waɗannan kuɗaɗen don taimakawa mutane da al'umma ta fuskar ciyar da su gaba. Mu a namu jihohin ma an ce yadda ake karɓan kaso ɗin daga ƙasa ya zo jiha, akwai wani ƙato kawai na zaune ɗaki, shi ma duk wata kuma nasa daban.
To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Majalisar Tattalin Arziki ta Tarayya ta umarci kamfanin mai na NNPC da ya riƙa sayarwa da matatar Dangote ɗanyen mai a kan farashin naira. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu akan shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, ɗan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa ta Tarayyar Najeriya ta umarci babban kamfanin mai fetur ɗin ƙasar NNPCL da ya sayar da ɗanyen mai ga matatar Dangote da sauran matatun man Najeriya akan kuɗin naira saɓanin dalar Amurka. Shugaban hukumar tattara haraji ta tarayyar Najeriya, Zacch Adedeji, shine ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tattalin arziki wacce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta a jiya Litinin. A cewar sa, wannan mataki zai rage yawan kuɗaɗen da ƙasar nan ke kashewa a ƙetare tare da daidaita farashin mayukan fetur da diesel da sauransu a cikin Najeriya. Zacch Adedeji ya ƙara da cewar majalisar tattalin arzikin ta umarci kamfanin mai na NNPCL, wanda mallakin gwamnatin Najeriya ne, da ya gaggauta fara aiwatar da wannan umarni domin bunƙasa samar da tatattun albarkatun man fetur a cikin Najeriya. Shugaban hukumar tattara harajin na FIRS ya ci gaba da cewar gwamnatin Tinubu ta ba da umarnin cinikayyar tatattun albarkatun man fetur da rarraba su daga matatar Dangote zuwa ga dillalan mai ta kasance akan kuɗin naira ba dalar Amurka ba. Nan kuma asusun ba da lamuni na IMF ya amince da kunshin kuɗi na dala biliyan 3 da miliyan 400 ga Habasha, wato ƙasar Habasha, bayan da gwamnati ta ƙyale kasuwa ta tantance darajar takardun kuɗin ƙasar. A ranar Litinin ne kuɗin ƙasar birr ya rasa kusan kaso 1 bisa 3 na darajarsa akan dala bayan matakan da gwamnatin ta ɗauka. Kunshin bashin na IMF zai taimaka wa Habasha a matakan garan bawul ɗin da take ɗauka a cikin shekaru 4 masu zuwa. Asusun zai gaggauta sakin kimanin dala biliyan 1 ga ƙasar da ke fama da ƙarancin kuɗaɗe, wato ƙarancin kuɗaɗen waje da kuma hauhawar farashi a shekarun baya-bayan nan. Habasha tana tattaunawa da hukumomin da ke bayar da bashi domin sake duba batun basussukanta. Ƙasar dai ta daɗe tana neman tallafin sama da dala biliyan 10 daga IMF da Bankin Duniya. Daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau ake sa ran sako wasu tsaffin ministoci guda huɗu na tsohuwar gwamnatin hambararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed. Wata babbar kotun soji da ke zamanta a Yamai, babban birnin ƙasar, ta amince da sakin tsaffin ministocin a jiya Litinin. Sai dai kuma sakin nasu zai samu idan har babban lauyan gwamnati bai yi kira da a sake duba matakin ba. Tsaffin ministocin guda huɗu sun hada da Alhaji Ibrahim Yakubu, ministan ƙasa kuma ministan makamashi da wutar lantarki, sai kuma shugaban jam'iyyar NPN Kishin Ƙasa, da Dr. Rabiu Abdu, tsohon ministan tsare-tsare, da Dr. Ahmed Jibo, tsohon ministan fasali ta ƙasa, da Dr. Hamma Sule, tsohon ministan harkokin cikin gida. Fatan al'ummar Nijar a yanzu shine gwamnatin sojin ta Nijar ta sako dukkanin mutanen da aka kama ba tare da jingina musu laifi ba, sannan waɗanda aka kama kuma a gurfanar da su a gaban kuliya domin su fuskanci shari'a tare da tilasta musu biyan kuɗin gwamnatin da suka yi rubuta ciki a kai.
Masu nazarin al'amuran yau da kullum sun buƙaci da a gudanar da taron yafewa juna na 'yan ƙasa domin a kasance tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya domin ci gaba da gwagwarmaya ta harkar soji da farar hula. An dai kama tsaffin ministocin da wasu muƙarraban hamɓararriyar gwamnatin kwana guda bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum saboda zargin su da kalaman cin amanar ƙasa da kuma yin zagon ƙasa. Nan kuma a yau Talata jami'ai sun bayyana cewar zabtarewar ƙasa da aka samu a wurare da dama a kudancin Indiya ta hallaka mutane 93, sa'an nan ana fargabar ƙasa ta birne wasu mutanen da dama sakamakon mamakon ruwan saman da ya sabbaba ruwa da taɓo yin awon gaba da rukunin gidajen tea estate na ma'aikatan gonakin ganyen shayi da wasu ƙauyuka. Zabtarewar ƙasar ta afkawa yankuna masu tsaunuka da ke gundumar Wayanad ta jihar Kerala da safiyar yau Talata, inda ta rushe gidaje tare da tumɓuke bishiyoyi har ma da lalata gadoji. Ma'aikatan ceto na ƙoƙarin zaƙulo daga ƙarƙashin taɓo, wato zaƙulo mutane daga ƙarƙashin taɓo da ɓaraguzan gine-gine, sai dai aikin nasu na gamuwa da cikas sakamakon toshewar hanyoyi da yanayi na tsaunuka, kuma har yanzu hukumomi ba su kai ga tantance yawan ɓarnar da ibtila'in ya haddasa ba. Minista mai kula da yankin Kerala, Pinarayi Vijayan, ya bayyana cewar zabtarewar ƙasar ta hallaka akalla mutane 93, sannan fiye da mutane 100 na samun kulawar likitoci akan raunukan da suka samu. Ya ƙara da cewa an mayar da fiye da mutane 3,000 zuwa sansanonin ba da agaji. Sai dai Vijayan bai fayyace adadin mutanen da suka ɓata ko ɓaraguzai suka binne ba. Kafafen yaɗa labaran yankin sun ruwaito cewar galibin mutanen da al'amarin ya ritsa da su ma'aikatan gonakin ganyen shayi ne da ke zaune a rukunin gidajen tea estate. Hukumomi sun tura jiragen sama masu saukar angulu domin taimakawa aikin ceto, kuma rundunar sojin Indiya ta shigo cikin aikin domin gina gadar wucin gadi. To daga fagen wasanni kuma, Jack Grealish ya ce cire shi daga cikin 'yan wasan Ingila da za su buga gasar Euro ta bana shine abu mafi ɓacin rai da ya fuskanta a rayuwarsa. Dan wasan Manchester City mai shekaru 28 ya ce ya raina wato raina ya ɓaci matuƙa, amma na yi amfani da abin da ya faru tare da ƙwarewa a matsayin ƙwarin gwiwa. Grealish ya shiga sauyin ɗan wasa a tawagar Ingila da ta doke Bosnia-Herzegovina a wasan sada zumunta da ci 3-0 a filin wasa na St James Park kusan mako guda a fara gasar, amma ba a saka shi a cikin 'yan wasa 26 da Gareth Southgate ya sanar ba. Ingila ta kai wasan ƙarshe a gasar ta Euro inda ta sha kashi a hannun Spain da ci 2-1. A gaskiya a fagen ƙwallon ƙafa shine abu mafi muni da ya ɗaga min hankali da na taɓa fuskanta dangane da sana'ata. Na yi baƙin ciki sosai, ni kaina yanzu ina da ƙoƙarin yin amfani da wannan a matsayin abin ƙarfafa gwiwa a cikin wannan kakar. A nan kuma Arsenal ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban Napoli da Najeriya mai shekaru 25 Victor Osimhen, in ji jaridar Corriere dello Sport ta ƙasar Italiya. Napoli na nazarin yadda za ta ɗauko ɗan wasan gaban Belgium da ƙungiyar Chelsea mai shekaru 31 Romelu Lukaku a wata yarjejeniya da za ta iya kaiwa ga musayan ɗan wasan da Victor Osimhen, in ji jaridar Guardian. Ɗan wasan bayan Jamhuriyar Ireland mai shekaru 23 Jack O'Brien ya isa Merseyside domin duba lafiyarsa da kuma kammala ƙulla yarjejeniyar fam miliyan 17 da za ta ba shi damar sauya sheƙa daga Lyon zuwa Everton, in ji jaridar Guardian. Everton za ta gabatar da tayin ɗan wasan tsakiyar Strasbourg da ƙasar Senegal mai shekaru 20 mai suna Habib Diarra, in ji jaridar L'Equipe ta ƙasar Faransa. Ƙungiyoyin Turai da dama sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gefen Luton mai shekaru 24 Tahith Chong a kan kuɗi fam miliyan 10, in ji Sky Germany. West Ham za ta gabatar da tayin ɗan wasan tsakiyar Faransa da Monaco mai shekaru 25 Youssouf Fofana Amma rahotanni na cewa ɗan wasan ya fi sha'awar komawa AC Milan, in ji jaridar ɗan ta Give Me Sport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairin sa, amin.